Ƙungiyar mataimakan angwaye reshen arewacin Najeriya za ta ƙaddamar da Operation Ɗanɗanon Girkin Amare a ranakun Sallah. Operation Ɗanɗanon Girkin Amarya ƙari ne akan aikace-aikacen mataimakan angwaye a Najeriya. Ƙungiyar ta ce ko a bayan babban sallah tana da lodin tirelolin maza da za ta kai su ta baro a Najeriya. Masallata a Kaduna sun fara biyan harajin filin Idi a jihar. Shafukan sada zumuntan 'yan Kaduna ya wayi gari da ganin yadda kamfanin kasuwanni ya fara tara kuɗin yawon sallah. Sai dai daga baya rahotannin da Hausa Guy bai tantance ba sun bayyana cewa kamfanin ta lashe kumallon da ta kwara a jihar. Hukumar Kwalama a Arewacin Najeriya tana fuskantar ƙarancin masu rijista da ita na babban sallah. Hukumar Kwalaman ta fara sabunta rijistar maciya naman ragon sallah tun a farkon wannan wata, sai dai gobaran 'ya'yan banki da ke ci gaba da ruruwa a aljihun jama'a na jefa zukatan masu rijista a halin alaba kuma samu. Mata agadasawan ƙasar Nijar sun dawo da kutse a manhajar hankalin maza a Najeriya. A baya matan Agadas sun yi ƙaurin suna na iya sace ƙaunar maza a Najeriya. Kafin daga baya jami'an tsaron soyayyen matan Najeriya su rufe boda. Kawo yanzu an gano mazan Kano 60 da wasu 13 na Zamfara da suka faɗa tarko. A ranar yawon babban sallah, ni da jami'an ɓoye za mu bayyana a taron Freedom Concert a Abuja, Najeriya, taron da aka shirya domin shagalin sallah, tunawa da 'yan mazan jiya da kuma karrama 'yan Najeriya. Zai fara gudana da ƙarfe 5 ranar 10 ga wata a Alexis Hotel and Conference Center da ke Jabi cikin Abuja. Bikin da yi 3 in 1, nishaɗi, zumunci da karamci. In dai da shayi ko ba nama da kayan sallah, ni kam ba ni da damuwa. Kufa, ma a comment section.